Jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da Allah ya albarkata da nau'o'in itace, kama daga iccen dogon yaro da aka fi sani da neem, shuwaka, aduwa, zogale da kuma kaɗi. Amma ƙarancin ilimin sanin amfanin su ga jama'a na sanya mutane ko oho da kuma sassare su a wasu lokuta ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da ke ci gaba da ɗaukar hankalin masu fafutukar kare muhalli wayar da kan al'umma dangane da illolin da ke tattare da sare bishiyoyin. Ko da yake a wani sabon ci gaba da aka samu a nan jihar Sokoto, Hajiya Ni'ima Muhammad Shira ta dukufa kayan da na'in wajen sarrafa waɗannan itace ta hanyar samar da magunguna da kuma mayukan da ke taimakawa ga lafiyar bil'adama. To a nan wato nan ne ɗakin da ita Hajiya Ni'ima take gudanar da aikace-aikacenta na sarrafa 'ya'yan itace zuwa nau'ukan mayuka da sauransu. Kuma wannan wuri da kuke gani nan wuri ne da take zaunawa tare da mata don gudanar da wannan sana'a.
Kaga yanzu shi dogon yaro da kaɗe da aduwa, duk abubuwan da muka amfani da suna muna shan su, muna yadda ɗiyansu. Sannan mata na nan suna biɗa abin da za su yi sana'o'i ba su da. Saboda haka ya ja hankali na ga cewa to bari in jawo abubuwan ga da nigga ana walakantar da su, ana yadda su, in haɗa su in yi wani abu da su wanda zai amfanar da mutane, ya zan koyaushe kowa ya ga waɗannan abubuwa yana iya tattara su yi wani abu wanda zai samu yadda zai tafiyar da rayuwa ta.
Hajiya Ni'ima ga alama ko baya ga shafe dogon lokaci tana gudanar da wannan sana'a da ta ce ta rufa mata asiri tsawon lokacin. Akwai mata da 'yan mata da ke zuwa koyon wannan sana'a don kawai samun abin dogaro da kai. Malama Fatima Umar ita ce ta yi magana da DW a madadin sauran matan.
Mun karu gaskiya sosai, mun koyi man zogala, man dogon yaro, su man tafarnuwa, yadda aka sabulu, yadda aka shamfu da suwa, yadda aka shafawa don maganin kuraje da sauran abubuwa.
To amma duk da yake Hajiya Ni'ima ta bayyana cewa duk da irin ƙoƙarin bincike da take ci gaba da yi na ƙara samar da hanyoyin faɗaɗa sanin amfanin itacen da muke da su jibge a ƙasar nan, babban abin da ke so sa mata rai ba kamar rashin samun kayan aiki na zamani idan aka yi la'akari da yadda suke gudanar da ayyukansu da hannu duk da injinan da ta mallaka don wannan sana'a saboda ƙarancin wutar lantarki. To amma ga irin su Farfesa Umar Aliyu, wani ƙwararre ta ɓangaren tsirrai da 'ya'yan itace, na mai bayyana alfanu da irin waɗannan itace suke da shi ga lafiyar al'umma da kuma dabbobi.
Nan mu ƙasashenmu na fata, in ka diba ƙasashen Asia, sun wuce mu wajen amfani da waɗannan ma abubuwa na tsirran itace da 'ya'ya da saiwa da ɓawon itace. Sun daɗe suna amfani da shi, kuma su sun yarda da cewa yana da amfani. Amma mu kamar saboda ba mu ƙirƙiro hanyoyi na zamani na sarrafa su yadda za a aje shi ba. Akwai yanzu irin su ɗin da muka yi magana, an fara yin shi a capsule nashi, in ka shiga wani ɗakin sai da magani zaka ga ana sayarwa.
Tuni dai masana da ƙwararri ke ganin idan gwamnatoci za su mai da hankali wajen taimakawa irin masu wannan bincike da kayayyakin aiki na zamani, da Najeriya ta ƙarfafa samar da magungunan cikin gida da kuma inganta guraben ayyukan yi wa 'yan ƙasar.